Na biyu, misali na biyu daga abin da ita alfasha ta zama makamin rusa al'umma ta abin da ya danganci lafiya, shine ka ɗauki kayan maye, ta'ammuli da kayan maye, wanda ta'ammuli da kayan maye wanda babban makami ne da yake rusa al'umma, domin yana lalata ƙwaƙwalwa, yana mai da mutane mahaukata, yana kuma lalata wato lafiyarsu, gaɓoɓin jikin mutum duk kayan shaye-shaye lalatawa yake. Wanda abin da masana suka ambata da irin abin da shaye-shaye yake kashe mutane, wanda a ƙasashen da suka ci gaba za ka cewa suna da irin wannan ƙididdigar cewa ana samun mutane, ana samun a duk minti kaza ko a awa kaza ana samun mutane suna haukacewa sakamakon ta'ammuli da kaya. Ana samun wato hatsarurruka a kan titina na motoci da ababen hawa a awa kaza ko a minti kaza ana samun adadi kaza sakamakon ta'ammuli da kayan maye. Ko kuma ana yin fyaɗe a duk minti kaza ko awa kaza ana fyaɗe adadi kaza, ana yin kisan kai adadi kaza. Dukkanin wannan akan me? Akan abin da ya shafi wato ta'ammuli da kayan maye. To a shi wanda ba sai na kuma wannan shi ma da Allah ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ إنما a gani bayan Allah ya faɗi wayan abubuwa guda wajen biyar marasa kyau, ya ce ƙazanta ce daga shaiɗan, amma sai ɗauko caca da giya, ya ce wayannan guda biyu ya tuna jefa gaba tsakanin suna kare ku daga sallah, suna kare ku kuma daga ambatan Allah. Sai mu ɗauko abu na biyu daga cikin abubuwa guda uku da muka ce za mu ba da misali ga yanda alfasha take zama makami wajen rusa al'umma, shine yanda alfasha take rusa al'umma ta wajen halayensu da ɗabi'unsu da tarbiyyarsu. Kuma ɗan adam a ce ba shi da halaye masu kyau, ɗan adam ba shi da tarbiyya, to menene bambancinsa da dabba? Kaga ashe wannan makamin ma na rusa halayya masu ɗan adam har ya fi ma na rusa lafiya ta ɗan adam. Idan za mu duba a yanda alfasha take rusa ɗabi'u na ɗan adam, za mu ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, duk mutumin da yake aikata alfasha, to za ka samu cewa wannan alfashar ta mai da shi mutum, ta mai da shi dabba, ta mai da shi mahaukaci. Za ga duk wasu tushe na halaye masu kyau ba shi da shi, duk wani abu na daraja ba shi da shi, duk wani abu na kyawawan ɗabi'u na mutuntaka za ka samu ba shi da shi. Duk wasu ma'aunai na mutunci, wasu ma'aunai na girma, shi wannan ba ma'aunai ne a wajensa ba. Saboda haka, sakamakon haka, duk wani abu da za a yi Allah wadai da shi, to shi a gurinsa wani abun halak ne. Ba zai ji kunyar izaki kowa ba, ko da iyayensa ne. Saboda wato ayyuka na alfasha sun riga sun canja mai tunani, sun canja masa ƙwaƙwalwa. Ba zai ji kunyar ya yi sata ba, ba zai ji kunyar ya cinye haƙƙin wani ba, ba zai ji kunyar ya yi ƙwange ba, ba zai ji kunya ya kashe wani ba, ba zai damu da duk wani abu wanda yake na mutunci, na hankali, na mutuntaka, wanda idan mutum ya yi ransa ba zai ji daɗi ba. To saboda idan alfasha ke masa katutu, to duk wannan abun ba zai shi shi ba, domin ya zama kamar dabba, dabban ma ta dawa, hankali babu shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke cewa Idza lam tastahi fasna ma shita. To fasna ma shita shine mutumin da yake idza lam tastahi. To me ya kunya? Nauyi. To ai idan mutum ya kasance ya zama mai zakewa alfahasha daban-daban, babu wani ragowar kunya ko wani mutunci a idansa. Kuma ita kunya da mutunci shine zaka ce bai kamata ne abu kaza ba, abu kaza ya kamata na yi. To wannan ma'aunin ya riga ya saraya. To sai ka samu mutum a nan ba shi da dukkanin wani abu da zai hane shi ba zai yi ba. Kaga wannan gabaki ɗaya ya zama annoba a cikin mutane. Zai zama kamar dabba, ba za ka same shi wani rahama ko afuwa ko adalci ko tausayi ko haƙuri ko mutunci ko kamewa. Duk wani abu da za a ce wannan, ballantama a ce wai ya so alheri ga wani ko ya girmama wani ko ya yi wani kyauta, ina ruwansa da wannan? Sai dai kishiyar wannan. Babban misali da za mu ɗauka ga wannan, ka ɗauki waɗanda suke masu kidnapping ɗin nan, masu sace mutum. Idan ka ji labarurrukan da wasu suke yi in sun sace mutum, abin zai baka mamaki. Ka ga malam, in banda mutum ya zama kamar dabba, dabban mata daji, ka kama mutum, ka zo ka ɗaure shi kamar dabba, ka bar shi ruwan sama ya dake shi, rana ta dake shi, kuma in ka ga dama ka zo kuma ka dinga azabtar da shi, babu abin da ya maka, babu abin da ya maka. Wanda ko dabba ba za ka yi ɗaure ta yadda za ka ɗaure ɗan adam ba. Me ya kawo masa wannan? Saboda duk wani abu da ɗan adam ya sa wa mutum a cikin zuciya, shi babu shi. Ba tausayi ba ne ba, babu tausayi. Ba adalci ba ne ba, babu shi ɗin. Ko zai kuka ba zai tausaya masa ba, saboda ya riga ya abin nan. Wata rana, banda rashin adalci, ka kama mutum sai ka ce sai an baka kuɗi, mutumin nan babu abin da ya maka, bai cuce ka ba, ba wata alaƙa da haɗa ku da shi wanda zaka ce maka ba daidai ba. Ka ce ka kama shi, ka ce a kawo kuɗi, a kawo kuɗin kuma ka kashe shi. Akwai rashin adalcin da ya fi wannan? To amma me zai faru? Saboda mutum ne wanda yake duk wani ƙiyam akhlaqiyya ba shi da ita. Saboda ka ya zama annoba a cikin al'umma. Wata rana mun inda na da fahimtar wannan, wata rana na yi tafiya, to sai direba yake ba mun zo wucewa ta wani guri, sai ce kaga a can wajen aka taɓa tare ni, aka yi kidnapping ɗina. Sai yake ba mu labarin kwanakin da ya yi a wajen masu kidnapping. To sai yake faɗa mun abubuwan da ya faru. Ya ce da abubuwan da ya faru. To ya faɗa min nasa da kuma na wasu waɗanda 'yan wasu direbobi aka kama su. Ya ce akwai waɗanda da aka kama su, kullum da safe sai sun ba wa 'ya'yansu tsumagiya, sun zo sun zana mutane, suna nufin wai shayi, a ji a ba su shayi, su zo su zane mutane a kullum sai musu bulala. Me suka yi musu? Sannan abu na biyu da ya faɗa mu, ya ce da ya yi kwanaki a gurinsu, to sai Allah ya sa suka ɗan sabo da shi shugaban nasu. Har shugaban nasu ke cewa kai direba, sai ce sai ya ɗauke ni, sai ya kai ni gidansa na kwana. Ya ce saboda yana tsoron kada wannan yaran su kashe shi, saboda a ciki ya ɓata wani rai, ya nufin zai kashe shi, babban ya hana. Ya ce ai za su iya kashe ka. Sai ya kai shi gidansa. To ɗan wani sabon da suka yi, sai yake masa magana, yake cewa me yasa wai ba kwa yin sallah ne? Sai ce ai mu ba ma yin sallah. Ya ce wai ku ba musulmi ba ne ba? Tunda na ga ku dukkanin ku Fulani ne, ba musulmi ba ne ba? Sai ce musulmi ne. Sai ce amma ba ma yin sallah. Sai me yasa ba kwa yin sallah? Ya ce abin da yasa in muna yin sallah, to addu'a da in muka kama ku, kun ne mana addu'a, addu'a za ta kama mu. Idan ku ba ma sallah kuma, ko kun yi addu'a ba za ta kama mu ba. Kaga shi kenan. Sai ce ai ba ma yin sallah. To abu na biyu da na gane kuma, sai ya ce yaran da ya zauna da su, ya ce ban da shaye-shaye ba abin da suke yi. Ya ce yara ne ƙanana za su ɗauko kayan maye Su sha su bugu su kwanta. Washe gari kuma idan sun tashi, to sai su abin nan. To mu bar wannan. To misali na biyu kuma, misalan za su yawa. Ka kalli irin masu kwacen waya da sauransu. Mutum akan kawai ya ƙwace maka waya da zai je a bashi 5,000, 10,000, sai ya saka mutum wuka. Babu ruwansa da cewa wai wata asara zan haifarwa da wanda na kashe ɗin nan. Ba ruwansa wai wanda ya kashe din ya mai da matarsa bazawara, ya mai da 'ya'yansa marayu, ya babu ruwansa da komai akan me, akan abin da zai samu. To a ɓangare na biyu kuma, daga yanda alfasha ta zama makami na rusa al'umma ta ɓangaren rusa akhlaq, halaye, shine duk wanda masu, idan mutum masu yin alfasha suna kasancewa ba su da wata fa'ida kuma a cikin mujtama, domin rashin wannan akhlaq ɗin nasu ya kasance kamar sun zama dabbobi ɗin nan, ba za su iya amfana wa al'umma komai ba, kuma ba su da jarumta da halaye wanda za su tinkari wani abu wanda zai cuci al'umma su iya karewa. Bari mu ba da misali akan wannan. Lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk, yaƙin Yarmouk da aka yi a Antakiya, lokacin da musulmai suka yi fata-fata da Rumawa, Hirakal, shugaban Rumawa, sai ya tara manya-manya mutanen Rumawa, ya ce, "Ku ba ni labari, wai wane irin karaya muka samu a wajen musulmai?" Ya ce, "Mun fi su, mun fi su, mun ninninka su a yawa, mun fi su iya yaƙi, mun fi su kayan yaƙi, mun fi su jarumai, mun fi su kaza, amma ta yaya aka yi musulmai suka yi mana haka, suka karya mu?" To a lokacin sai wani tsoho wani ya miƙe, sai ya ce, "Ya sarki, ni a bani akwai abin da ya sa." Sai ce, "Da babban abin da ya sa wa'annan suka fi ƙarfinmu, yawan adadinmu bai amfana mana da komai ba, makamanmu da yake sun fi nasu ba su amfana da komai ba." Ya ce, "Mutane ne fa da suke yin azumi da rana, da daddare kuma suke yin ƙiyamun laili. Mutane ne da suke cika alkawari. Mutane ne fa musulman nan da suke umarni da kyakkyawan aiki, suke hani da mummunan aiki. Mutane ne da ba sa yarda a zalunci wani ɗaya. Mutane ne masu adalci a tsakaninsu. A lokacin da mu kuma muke shan giya, muke yin zina, muke zakewa dukkanin wani haram, muke saba alƙawarurruka, muke umarni da abin da zai haifar da fushin Allah, muke kuma muke hana mutane abin da Allah yake so ya yarda da shi, muke yin barna a doron ƙasa. Ta ya za a yi mu mu iya tunkarin wa'annan mutane?" Kuma abin da ya faɗa daidai ne, domin wa'annan dakaru a bisa jagorancin Khalid ibn Walid, wanda daga baya kuma Abu Ubaida ibn Jarrah ya karɓa, domin a lokacin ana cikin yaƙin Allah ya wa Abubakar As-Siddiq a rasuwa, aka ba Sayyidina Umar, wanda kuma ya aika ya canza kwamandan yaƙi Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. A wannan yaƙin da suka yi, an ce mutum 1,000, wajen 1,000 a ciki, daga cikin mayaƙan musulmai, sahabban manzon Allah ne, sun samu tarbiyya a wajen manzon Allah. Mutum 100 a cikin su duk sun je yaƙin Badar. To kai kuwa, shi yasa shi kuma wannan tsoki cewa wa'annan mutanen ya za mu iya tunkara su? Mahallin shahid a nan shine yayi magana alfasha ta yi katutu a gurin su, ta ya za a iya tunkarar wa'annan mutanen? A shi mutanen da alfasha ta yi katutu a cikin su ba za su iya muwajaha na wajen saddi akan makiya ba. To sai gashi, to gashi an ce na uku ma zan yi a taƙaice. To na uku, yanda kuma alfasha take rusa zamantakewanmu, bayan lafiya ta rusa ɗabi'unmu, take rusa zamantakewanmu. A alfasha idan ta yaɗu a cikin maza da mata, to abin da take tana ƙwace ahaliyanci. An ce ahaliyanci shine ma'ana iya jagoranci. Duk mutumin da alfasha ce masa katutu, to na farko ba zai iya yin jagoranci ba, sannan ba za kuma a jagorance shi ba. An fahimta? Ma'ana wanda yake alfasha ce masa katutu, Ba zai iya zama shugaba ba, ba zai iya zama murshid ba wanda zai shirya a yi aiki na ƙwarai. Sannan idan shugaba ya ce a yi kaza, zai ce ba za a yi ba, domin ya zama ɗan iska. Idan murshid mahaifinsa ya ce yi kaza, zai ce ba zai yi ba. To idan ku wannan ya faru, to babu mujtama, babu usura. Domin ita zamantakewa, kowane gida akwai jagora, dukkan akwai jagora wanda zai ce a yi kuma a yi, a bari a bari. Ya cancanci ya ce a yi a bari domin ya sani, kuma za a yi masa ɗa'a. Sannan dukkanin kuma wato usura, wato dangi, za a samu akwai wasu mutane manya wanda in sun ce a yi za a yi, in suka tsawata za a tsawata. Saboda me? Mutanen kirki ne, alfasha ba ta katutu ta ɓata musu, ta ɓata su ba. Waɗanda za a umarta ɗin, alfasha ba ta katutu ta mai da su dabbobi marasa mutunci ba. Saboda haka za su ce a yi kuma sun cancanta ɗin, kuma mai kyau za su ce a yi, kuma za su hana mai. To sai ga an samu wannan. Ba sai na tsaya na dogon bayani ba. Wanda Allah ya sa ya kai shekara 50 ko 40, in ya tuno danginsu da unguwarsu ya muƙarana da yanzu, zai ga akwai bambanci, zai ga akwai bambanci. Sannan kowace unguwa ko gari akwai dattijai, za su ce a bari, sai a bari. Saboda me? Alfasha, miyagun halaye, ɗabi'u ba su canja, ba su lalata al'umma ba. Saboda haka in alfasha a nan sai ta karya zamantakewar iyalanmu, ta karya zamantakewar dangi, ta karya zamantakewar zamanmu. Babu wanda ya isa a yi a yi, babu wanda ya ce a bari a bari. Al'umma ta riga ta, saboda me? In ma saboda babu manyan, su kansu in ma manyan alfasha ta cire musu ahaliyancin zama manya dai kenan. Ko kuma a'a, ko da manyan ne suna da ahaliyanci, amma waɗanda za su umarta ɗin su yi ɗin, su kuma sun zama alfasha, alfasha ce musu katutu, sun zama ba mutanen kirki ba. In ma an ce a yi ɗin, ba za a yi ba. Wanda shine halin da muke ciki yanzu, kuma alfasha ne ita ce mana katutu akan wannan. Muka zama kamar wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba da labarin ƙarshen al'umma. A hadisin yana da tsayi, a cikin shafa ya baka shirarun nasu. A lokacin nan al'umma za ta ce sai dai mutane shirarun nasu, ma'ana mutane wanda suke a shararai, fi khifati tsairi, wato suna da rashin nutsuwa. Shine wato inda kaga tsuntsu ina ba shi da nutsuwa, suna da rashin nutsuwa, fi wa ahlami sibai, suna da kuma rashin hankali irin na dabbobi. La ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkar, san ma me daidai ba, kuma ba sa hani ga abin da yake ba daidai ba. Wa'annan wanda maza Allah yake bayanin lokaci ya zo me ya lalata al'umma shine in ka ɗauko dogon hadisin sai kan cewa alfasha ce ke katutu a cikin al'umma, sai ta rusa wannan al'umma. To kaga inda alfasha take lalata zamantakewar mu, kuma ka gwada yanzu gwargwadon lalacewar zamantakewar mu yanzu. Bari mu ka misali, yanda mai unguwarku, mai unguwa yake zai tsawatar a da aji kuma a dinga mutunta shi, to yanzu ko sarki ba shi da wannan martaba, saboda an riga an sa mutane sun zama marasa kunya. Saboda ɗabi'a ta kunya an riga an cire ta daga cikin mutane. Mutane an ba su ɗabi'a su iya zagin kowa. Idan mutum ya saba maka a tunani ko a wata mu'amala, wai kai a gurinka mutuncinsa halak ne a wajenka. Me ya kawo wannan? Wallahi alfasha ce. Wato miyagun ɗabi'u ne da aka canja mu daga kyawawan ɗabi'u akan miyagun ɗabi'u. Yanzu kawai dan na yi saɓa maka a wani tunani, saboda mutunci na ya zama arha a wajen ka, kana iya tozarta shi. Ko da ke bari mu zo akan maganar mutunci, yadda shari'a ta abu na kan lokaci ya kure mana. To a gurguje, tunda na ga ce lokaci ya kure, bari ne magana wanda take mafi mafi mahimmanci a bisa wannan taron namu. Yaya za mu kuɓuta daga wannan alfasha ne? Wasu hanyoyi ne wanda idan muka yi su Za mu kuɓuta daga wannan alfasha, ballantana ta zama makami da za mu rusa al'ummarmu da ita? Hanya ta farko ta yanda za mu kuɓuta daga dangogi na alfasha shine yi wa al'umma tarbiyya, yi wa ɗaiɗaikun al'umma tarbiyya akan ikhlasi. Ikhlasi, domin shi ikhlasi tafarki ne da za a tsira ga barin alfasha. Mutum zai mamaki ce me ya ikhlasi, ma'ana mu san Allah, kuma dukkanin al'amuran mu dinga yi dan Allah. Idan mutum yana da ikhlasi, nassun Alkur'ani Allah ya ce ikhlasi yana taimakon mutum kada ya alfasha. A cikin Alkur'ani inda na fi wayo, Allah ne ba mu labarin Annabi Yusuf, wala kad hammati bi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ko sai ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fasha. Mun yi haka don mu kautar da mummunan aiki ga Annabi Yusuf, mu kautar da wannan alfashar kada ya fada ta. Me yasa Allah sai faɗi dalili? Me yasa Allah faɗi dalilin? Saboda da kai da ni mu sani, mu ma mu riƙe dalilin. Sai ce linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina mukhlasin. Domin yana daga cikin bayinmu masu ikhlasi, yana daga cikin bayin masu ikhlasi. To in dai kana da ikhlasi, to Allah zai dinga kautar da kai da dukkan wani mugun nufi. Ikhlasinka shi zai kuɓutar da kai. Saboda haka shi yasa galibi malamai magabata, ashabu suluk, kullum abin da suke dora al'umma shine su zama masu ikhlasu, domin ikhlasu nan babban makami ne da zai kare mutum ga dukkanin wani babban al'amari. Allah ce saboda ya kasance mai ikhlasu dan Allah. A wata ruwayar innahu min ibadina mukhlisina, domin a kira'ar mutanen Madina da kira'ar mutanen Kufa shine Nafi da Madani da Abu Jafar, da kuma mutanen Kufa Asim al-Kufi da Ali al-Kisa'i da Hamza da Khalaf, min ibadina al-mukhlasina, yana daga cikin bayinmu masu ikhlasi. A kira'ar mutanen Makka Ibn Kathir da mutanen Sham Ibn Amir da mutanen Basra Yaqub al-Basri da Abu Amr, innahu min ibadina mukhlisina, saboda yana daga cikin bayinmu tsarkakakku. Ashe tsarki, mutum ya ce mai tsarki ko mutum ya ce mai ikhlasi, wannan yana kuɓutar da shi daga ɓatawa a cikin wannan. To a nan idan muka ce to ikhlasi, yaya za mu sami ikhlasi? Wannan aiki ne na iyaye, aiki ne na malamai. Ta yaya za ku tarbiyyantar da al'umma akan ikhlasi? Wanda shi ne babban tarbiyya. Kuma mutanen da abin da suka dinga yi al'umma kenan. Babu lokaci da na kawo misali da yawa wanda zai nuna maka ƙarfin ikhlasi irin na mutanen da. A mutanen da za ka samu mutum jahili ne, ma'ana ba shi da karatu da yawa, in ba shi jahili ba shi da karatu da yawa, amma wallahi ikhlasinsa ya fi wani babban malami ɗin a yanzu. Wannan abu ne sananne, babu lokaci da na kawo muku kissa da yawa akan wannan. Abu na biyu da abin da yake zai kuɓutar da mu gabanin alfasha shine tsaye da sallah. Tsaye da sallah. Allah ce utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Wato tsaye da sallah, shi yasa magabatanmu suke dagewa akan tsaye da sallah. Ashe idan al'umma suna tsaye da sallah, to wannan za ta dinga hana su ga zakewa miyagun halaye. To shi kuma nan shi ma laifin shi ma wa za a ɗora wani? Shi ne shi ma masu tarbiyya, iyaye da kuma zamantakewa na unguwa. Yadda magabatanmu suke yi, mutum zai fito daga masallaci, duk wanda ya gani a hanya, kai ku je ku yi sallah, ku je ku yi sallah, ku je ku yi sallah. Kuma inda zaka a wata aya Allah cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun a cikin suratul Maryam, da Allah ya ba mu labarin annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, Annabi Musa, Annabi Harun, Annabi Idris, duk da ya kawo su Ya magana kuma akan Annabi Adam, ya magana kuma akan Annabi Nuhu. Ƙarshe sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. To sallah kenan. To daga cikin abu nan na biyu muka faɗa ko? Ina san na biyu ne, ikhlasi da kuma tsaye da sallah. Abu na uku da zai taimaki al'umma wajen su kuɓuta daga alfasha shine wato abin da muke kiransa wato ya zan fasara riyada nafsiya, wato at-tadrib, wato tarbiyya, wato ƙoƙari mutum ya yi ƙoƙari wajen ya tarbiyyantar da kansa, ya sabawa da kansa wajen yin aiki na ƙwarai, ya yi ƙoƙari ya sabawa da kansa a wajen gujewa dukkanin abu wanda yake ba na ƙwarai ba. Ma'ana shine mutum ya yi ƙoƙari da kansa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri cewa wasu mutane daga cikin mutanen Madina sun tambaye shi wani abu sai ya ba su, suka ƙara tambayarsa ya ba su, suka ƙara tambayarsa ya ba su, har ya kasance babu komai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshen hadisi sai ke cewa ma yakun indi min khair, ya ce babu wani alheri wanda yake wajena da zan ɓoye shi ba zan ba ku ba. To sai faɗi wasu kalmomi masu tsada, ya ce wanda ya yi ƙoƙarin ya nemi ya kame, to Allah zai taimake shi ya kame da. Kaga zai kame gaba da roƙo, Allah zai taimake shi. Wanda ya yi ƙoƙarin ya ga ya samu wadata, to Allah zai wadatar da shi. Wanda ya yi ƙoƙarin ya ga ya yi haƙuri, ma'ana yana tarbiyyar da kansa akan haƙuri, yusabbiruhu Allah, Allah zai ba shi haƙuri. Babu wani abu da za a bawa mafi alheri mafi yalwa irin haƙuri. Saboda ɗan adam ya yi ƙoƙari ya sabo wa kansa da ayyuka na ƙwarai, ya yi ƙoƙari ya guje wa kansa dukkanin abin da yake alfasha ne. Wannan ƙoƙarin da zai yi shine Allah zai datar da shi. Sannan abu na huɗu shine wato rayuwa a cikin bi'a mai kyau saliha, wato mutum ya tashi a cikin mujtama, cikin bi'a, cikin zamantakewa mutane managarta. Domin idan mutum ya taso a cikin mutane masu alfasha, dole in ya tashi shi ma ya yi naso da yin alfasha. Idan ya taso a cikin mutanen kirki, to dole zai tashi ya yi naso ga mutanen kirki. Domin ita bi'a tana tasiri ga mutum in ya taso a cikinta. Mutumin da ya taso a cikin marowa, mutumin da ya taso a cikin jarumai ko matsoraci ne, wata ran sai ya yi ƙoƙarin ya koyi wani abu na jarumta don kada ya zama daban. Haka nan idan mutum marowaci ne ya taso a cikin masu kyauta, wata ran sai ya yi ƙoƙarin shi ma don kada ya zama me? Kada ya zama daban. To kuma kyakkyawan misali hadisin Annabi da ya ba mu labarin jalisus salih da kuma jalisus su, cewa wanda ya zauna, Annabi ya kwatanta wanda ya zauna da mutumin kirki kamar wanda ya zauna ne da mai sai da turare, wanda kuma ya zauna da mutum ba na kirki ba kamar wanda ya zauna da wanda yake ziga zigin wuta. Kaga wannan zai samu wani rabo na ƙanshi, wanda zai samu wani rabo kuma alal aƙalli na wari, na abin da ƙarni ko karnin wuta. To saboda haka kuma dama an ce ta ɗabi'a sata juna take yi. Saboda haka shi ya sa ma waɗanda suke son su ga sun ɓata al'umma, babban abin da suke yi shine su ɓata hali, su ɓata ɗabi'unsu, a ɓata ɗabi'un al'umma. Domin aka ɓata ɗabi'un al'umma, to duk wanda zai taso a cikin wannan al'umma da irin waɗannan ɗabi'un zai tashi, da irin waɗannan ɗabi'un zai tashi. Saboda haka to inda mutum ya taso yana masa tasiri wajen ya samu halaye masu kyau ko kuma ya samu halaye marasa kyau. Abu na gaba shine kyakkyawan koyi, ƙudwa, cewa ɗabi'a ta ɗan adam yana karkata zuwa kwaikwayo, ya dinga koyi daga abin da ya tashi. Shi za ka yaro in ya tashi, abin da ya ga ana yi a gidansu shi zai kwaikwaya, shi zai yi.
In ya ga ana abu kaza, shi zai yi. Hatta zantuka ma wanda ya ga ana yi, irinsa zai dinga yi. Irin zagin da ake yi a unguwarku, yaro ya tashi shi ma irin wannan zagin zai yi, ya iya shi. Saboda haka kwaikwayo yana taimakawa wajen mutum ya iya alfasha ko kuma ya tashi ba shi da alfasha. To kaga wannan babban ƙalubale shine kaga gida kenan. Abin da yaro ta so ya gani a gida zai koyi, inda ya je makaranta zai koyi, a lungunsu, a unguwarsu, abin da ya taso ya gani zai koyi. Saboda ɗan adam babban abin da yake koyi shine abin da ya ga magabatansa suna yi. Shi yasa babban abin da yake ba manzanni wahala in sun zo da'awa akan mutane su imani, me suke cewa? Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. A wata ayar, wa inna ala atharihim muqtadun. Ma'ana ba za a canja su akan abubuwan da suke ba. Da kuma hadisin annabi da yake cewa dukkanin abin haihuwa ana haifarsa akan fitra ta musulunci, iyayensa ne suke mai da shi bai yahude ko ba nasare ko ba majusi. A shi ke saboda mai iktida, koyi. Sannan abu na gaba wanda mai wako da shi na gaba da yake kawo ake za mutum zai iya yaƙar wato alfasha ya kuta daga gare ta, ko kuma abin da zai dasashe ta a cikin zamantakewa, shine ƙarfin hukuma. Wato hukuma, wato masu mulki. Masu mulki suna ba da gudunmawa sosai wajen su kuɓutar da al'umma ga barin afkawa cikin alfasha. Isa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Hakika Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Hakika Allah laqawiyyun aziz. Su waye wannan? Sai shi alladina in makannahum fil ard. Su ne wanda Allah in ya ba su iko, ya ba su dama.